To lallai za a wayi gari wata rana karatun nan ba a yi. Tunda mu da muke yau mutuwa za mu yi. Zaman karatun nan jama'a sabawa ne. Idan bai shiga zuciyar bawa ya saba ba, ake so ya yi din sai ya ji yanzu wani awa ɗayan nan sai ya ji kamar ana caka mai wuka, saboda bai saba ba. To don haka dole yaran nan dai na san yaran musulmi ne, kuma tarbiyyar 'ya'yan musulmi wajibinka ne, wajibina ne. Allah ya ɗora mu kan daidai. To waɗannan gaɓoɓi mun ji guda 11. A yau insha Allahu ta'ala za mu tashi gaba ta 12, tazkiyatu nufusihim bil ibada. Sahabbai sun tsarkake zuciyarsu da ibada. Sun tsarkake me? Zuciyarsu da ibada. Me ce ibada? Ibada. Mece ce ibada? Bautawa Allah. To, eh? Shikenan. Ibada a wurin malaman aƙida, menene ibada? To wannan kaga tun daga karatun da ake koyawa yara a ibtida'iyya ko cewa ibada suna ne da ya tattaro duk wani abin da Allah ke so kuma ya yarda da shi. Kuna ganewa? Ibada duk abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi, magana da aiki. Duk aikin da Allah ya yarda da shi ya zama ibada. Duk ibadar da Allah ya yarda da ita a aikace ibada, a magance ibada. Wannan a taƙaice kenan. Mun gane wannan? To su sahabbai sun tsarkake kansu da ibada, wato sun zama masu ibada. Wa wa'a sahabatu aidan annama qarrarahu alqur'anul karim. Sahabbai sun gano, sun riƙe, ya zauna a zuciyarsu cewa duk abin da alqur'ani ya tabbatar da shi, ma qarrarahu alqur'anul karim, abin da alqur'ani ya tabbatar da shi, wa tabbaqahu ar-rasulul aminu Muhammadin, manzo amintacce annabi Muhammad ya aikata shi. Aikin da alqur'ani ya tabbatar annabi ya aikata, ai kaga an gama. Alqur'ani ya ce a yi wannan aikin kuma annabi ya tabbatar. Idan dai ba mutum ba ya da rabo ba, to tun daga irin ya kamata ya gane irin su maulidi, irin su bikin Ashura ba musulunci ba ne. Ma qarrarahu alqur'anul karim, abin da alqur'ani ya tabbatar sai kuma manzon Allah ya aikata shi, ya ɗabbaka shi a aikace. Ana ganewa? Amaliyan, a aikace. Duk duniya idan ba maƙaryaci ba, ba mai ce maka annabi ya yi maulidi ko annabi ya bi titi yana yawan Ashura. Ashe ba addini ba ne. Ana ganewa? Babbar damuwa da ke damun wasu ahalus sunna shine cewa dole ɗan bid'a sai ya gane. A'a, duk alƙur'ani ba inda aka ɗora maka dole sai ka ganar da wani. Hatta shugabanmu annabi Muhammad ce masa ake lasta alaihim bi musaitir, laisa alaika hudahum, ko ba ka ba? Shiryar da su baya hannunka, walakin Allah ya hadi man yasha. Allah ta'ala ce fa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Wani wuri Allah ta'ala ya ce fa zakkir fa inna ma anta muzakkir, kai dai kai wa'azin, ce lasta alaihim bi musaitir, ba wanda ya aike ka ka sa ido sai an bari. To bara ma mun yi wa'azi akan maulidi bid'a ne, amma mun gaba a bari ba, don haka Allahu akbar, Allah rama ja maka aya. Gaskiya in karatu ya biyo kai sai ka iya faɗa ko ka yi misali. An fahimta ai? Idan mutum zai gane to nan daga Allah ne, idan ba zai gane ba wannan daga Allah ne. Da yawa nan inda za a bincika wani ba a taɓa tsammanin za a gan shi a majalisin sunna ba a nan yanzu, ko ba haka ba? Amma yau gashi kai ka kawo shi, Allah ya kawo shi. Shin ka yi haƙuri shi ma wancan Allah ya kawo shi, ko kai za ka kawo shi? Wane ya kamata? Allah ya kawo shi ko kai ka kawo shi? Wa yake da ikon kawo shi? To idan muka bashi haka sai mu zauna lafiya.
Kar ka ɗora wa kanka wani ƙiyayya da wanda bai gane ba, ba ƙiyayya ba ne. Yawwa, zafin 'yan shi'a da kaji muna jin zafin su, ba su karan kansu ba, raɗaɗin waɗanda suke taɓawa ne. An fahimta ai? Yawwa, waɗanda suke taɓawa sun wuce a taɓa su. Shi yasa idan muka zo abin sai ibamu mai sai ranmu ya mana zafi. Akwai abin da mutum zai yi sai ka ji ranka ya ɓaci. Jama'a muna gane wannan ɗabi'atan saboda me an yi abin da bai dace ba. Allah ya ba mu mafita. So don haka amaliyan kenan ko a aikace, min anna tatahira wa tazkiyatan nafsi, cewa tsarkakewa da wanke zuciya kuma asasu taghayyiri almanshudi, su ne tushen canji da ake nema. Ba yadda za a yi a samu canji, karfo ne kamar maganar siyasa. Kasan 'yan siyasa sun lalata mana al'umma. Ana maganan mu canja daga mutanen da ba na ƙwarai ba mu koma na ƙwarai. Ba shine abin da addini ke koya mana ba, ba shine tarbiyya abin da ke muke karatu ba. To da kalmar canji ta shigo, tun da 'yan siyasa sun ɗau kalmar sun yi wasa da ita, sai ka ɗauka mai wannan canjin ake magana. Gaskiya ba shi ake magana ba. Kun fahimta? Ba shi ake magana ba anan. Ana maganan canjawa daga munanan ɗabi'u zuwa kyawawa. Mutum ya canja daga mai yin riya ya dawo mai ikhlasi, ya canja daga rago ya dawo mai ƙoƙari, ya canja daga mai rowa ya dawo mai kyauta, mai taimakon addini. Jama'a, wannan shine canjin da muke nema, don magana addinin mu muke yi. Sai dai idan 'yan siyasa tsautsayi ya kawo su ciki, su ma sai su shigo. Ana ganewa ai, amma ba su ake magana ba. So don haka tsarkake rai su ne asalin canji da ake nema. Gyaran zuciya, wanke zuciya. Al'imam Ibn Taimiyya, Allah ya ji kansa, ya yi littafi Tazkiyatun Nafs. Littafi ne Tazkiyatun Nafs, kuma kitab Qayyim jiddan. In dai kuna neman gyara, to gyara yana nan wajen tsarkake zuciya da gyaran zuciya. Wa asasun najahi wan nusuhil manshudi fi duniya. Wannan shine canja hali, shine tushen nasara da wato tudun na tsira da muke nema a nan duniya. Ana ganewa? Idan aka ce annajah da annasru, kaga duk kalmomi ne da ma'ana guda. Najah shine nasara, nasara shine najah. A ce najaha, kaga yayi nasarar da yake nan, wane ya kuɓuta. To lallai wannan najahu da nasara wanda ake nema a nan duniya, to dai wanke zuciya shine zai iya samun mana da shi. Ana ganewa? Kuma maganar da aka faɗi ina ƙarfafa ta, gaskiya ne. Idan za mu canja jagora, shugaban ƙasa ko wani gwamna, in za mu canja su so 1000 ko so 100 ko in dai ba mu canja halin ba, akwai abin da zai canja? Ba abin da zai canja. Wannan mun yarda da wannan. Duk da maganar ɗan latti kawai ta yi, ya kamata tun can a faɗo ta haka, da ma ba mu wahala ba a can. Ana ganewa ai? Amma dai ba abin da zai canja, wannan haka yake. To kuma a lokaci ɗaya zai yi kyau malaman sunna su zo su faɗa mana cewa jama'a, idan za a yi ta yin wannan demokaradiyyar shekara 1000, in dai demokaradiyya ake yi, ko da liman aka tsaida aka zaɓe shi, babu abin da zai iya yi, ko ba canjin da za a samu, ko ba gyaran da za a samu, saboda tsarin ne haka. Ana ganewa? Tsarin ne fitina. Wato barin tsarin Allah a ɗauko wani tsari, Allah zai ƙwace nasara a hannunmu. Ba sako kuma ci magana ba. In dai muka ɗauki tsarin Allah muka aje gefe, muka ɗauko tsarin wani ko wasu muka ce shi za mu bi, wallahi mun ɓace har abada, kuma za mu taɓa samun nasara ba. Wannan maganan fa wasu sun san haka take, amma suna tsoron faɗarta saboda kar su yi laifi. Ana ganewa? Yanzu wannan yana nufin ba za a demokradiyya ba? Haka nake nufi da kware kuwa. An bayyana ai? Tunda demokradiyya ta ka nuna mana ribar ta da ta kawo mana. Mu dai kam a duniyan can ma ba mu samu komi ba, bare baka zuwa lahira kayi demokradiyya Kuma ka ce a saka aljanna. Ina jin ka samu matsalar ƙwaƙwalwa. Bai yiwuwa. Tsarin ne matsala, kuma muna iya kau da shi ba tare da fitina ba, sai idan ta ɗauro. Amma in ta kama sai an buga a kau da shi, to gara a buga a kau da shi da mu mutu akan abin da ba musulunci ba. An fahimta ai? In ta kama, amma za mu biyo hanyoyi, tun da ba dole ba ne mu ce ba za mu yi ba. Inda za ku gane cewa duk wanda ya karɓi wannan tsarin yana nan a bawa, jiragen yaƙi fa aka siyo a ƙasar nan. Eh, ga mutane suna kisan kai ana ganin su, wai duniya ba ta ba da dama a yi faɗa da jirgin ba, sai radda duniya ta yadda sannan mu kare jama'anmu. Don Allah, wani irin hauka ne wannan? Akwai hankali cikin wannan? Jirgin nan da kuɗinmu muka saya, ba sadaka ba ce, mun biya, muna da matuƙa, muna da kayan aiki, ga jama'anmu ana kashe su, ana wulaƙanta su. Idan muka ɗauki jirgin nan muna iya rage musu raɗaɗin da suke ciki. Sai aka ce a'a, tunda ba 'yan ta'adda ba ne su, ba za a iya yaƙasa da wannan jirgin ba. To waliyai ne? Idan ba 'yan ta'adda ba ne, waliyai ne? Masu lalata da mata a masallaci, wasu waliyan Allah ne? Misali, inda za ka gane da Amerikawa da Turawa ba ƙananan mutanen banza ba ne. Idan ka biye masu, to ruwa ma ba za ka sha ba sai sun baka izini. Shi sa tsare-tsaren su kawai ka aje musu a gefe. Wannan shine madara addini. Duk wani canji da muke nema mu samu a rayuwarmu, ba za mu same shi ba sai mun gyara zuciyarmu. Ana ganewa? Sai zuciya ta yi kyau. Zama muke yanzu ana karatun addini, wani yana iya manta wayarsa, in wani ya ɗauke shi kenan a nemi waya a rasa. Wannan al'umma su ne annabi zai alfahari da su? Masu sata a makabarta, masallaci sai an garkame shi da kwado. Ashe kaga sai mun gyara me? Sai mun gyara halinmu. Dole dole sai mun gyara. Ɗaya kenan. Sannan idan muna so mu samu nasara, muna so mu samu najahu da kuɓuta a nan duniya, wal fawzu wal falahu fil akhirah, mu samu rabauta da kuɓutar lahira, to babu yadda za a yi mu same su sai mun gyara zuciyarmu. Jama'a, muna shirye mu gyara zuciyarmu, mu tsarkake zuciyarmu daga shirka? A cikin wannan yanayin fa za ga ana ta nuna hoton wani kadangare da aka caccaka mashi allura, wanda aka yi tsafi. Ai an gani. Al'ummar da take haka, wallahi ba yadda za a yi ta ga da kyau. Ban san ko kun ga wani ba, shi kuma ya kama bunsuru ya riƙe yana ɗinke bakinsa, ya sa mai laya yana ɗinkewa. Eh? Sihiri da tsafi. Malam, mutum yana da awa sunna kuma yana tsafi. Sunna ba ba dai ta Annabi Muhammadu ba, sai dai sunna shaidan. He, Allah ya sauwage. To kaji, wato duk mutanen da zuciyarsu ba ta da kyau, Allah ba zai taimake su. Duk mutanen da zuciyarsu ba ta da kyau, babu abin da ya kai ka tsafi sai rashin kyan zuciya. Wane ya yi arziki, kana ga bai dace yi ba. Wane ya zama shugaban kaza, kana ga bai dace yi ba. In zuciya tana da kyau, to ba za ta yi tunanin tsafi ga wani ba, ba za ta yi tunanin karya wani ba, sai tunanin taimaka masa yadda zai daga. Malam, al'umma ce mu mun tashi daga abin da annabi ya bar mu a kai. Ana barin jaki ana me? Sai dai ai ta yi. Wannan shine gaskiyar magana. Kullum ina jiran ran da malamai za su yi kira mu fice daga cikin demokradiyya. Kuna ganewa? Wato abin da za ku ga kamar ƙaramin abu ne, ibada kama yana da iya inda ya aje ka. Jama'a, muna fahimta? Addinin ma da kake yi, sai abin da aka ga dama yadda za ka yi. Shi za su iya yin sallah, ba matsala, tunda ita sallah ce kawai, eh, ba wani matsala a sallah. Amma wasu wurare da addinin zai tsaya, su ban da su, ba a yadda ku yi su ba, kuma haka za a tafi. Lalura ce. Masallacin nan kakaf da wuya ka da mutum 10 da ba su da account a bankin kafirai. Haka ne ko ba haka ba? Da wuya ka da mutum 10. Yanzu don Allah, duk yawan mu ba mu isa mu bankin musulunci ba? Eh, Ko bankuna da ake kawowa irin su Taj, irin su Jaiz, duk dubara ce da wayo da ƙarya. Ba wani maganar musulunci a wurin. Ya musulunci ka je ga wata arniya zaune da ɗan guntun siket. Eh? Ka iso wajen karɓan kuɗinka ta ce, "How can I help you?" Me kenan ma, ina kake? Eh? Gashi waje tsirara. Kai malam, wannan wani irin musulunci ne? Babu wanda ya iya sai ita. Duk an gama bincikawa ba wanda ya iya sai ita. Dole sai na ga tsaraici. Jama'a, ko kuna fahimta? Don haka ba shirye muke ba da gyaran. Ala mustawal jama'a, ala mustawal afrad, ba shirye muke ba. Ba baki ne gyara ba, aiki a aikace shine gyara. Sai lokacin da muka yadda za mu yi aiki a aikace. Yau da musulmin Najeriya za su ce daga yau mun janye daga bankin kafirai, ba mu ƙara sa mu daga yau, a ran nan ba za a kwana ba sai an ƙirƙira musu irin bankin da suke so akan dokokin da suke so, don ana so a yi da su. Ina ji ba ku bai ni ba. Da yau za su yi ilani, musulmi su fito su ce yau gaba ɗaya duk wani mai la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, kowane yare, mazanmu da matanmu, mun janye daga bankin kafirai, ba za mu sake mu'amala da abin da Allah ya hana mu mu'amala da shi ba. A yau ba za a kai safe ba, za a yi zama a ƙirƙiro bankin da ya dace da musulmi akan ƙa'idojin da musulmin suka bayar kuma suke so. Ana gane wannan? Muna da wannan ƙarfin ko ba mu da shi? Muna da arzikin ko ba mu da shi? Muna da ilimin ko ba mu da shi? Ashe ba lalura ba ce, ƙarya muke. Lalura abin da ba ka da yadda za ka yi shine lalura, amma ba abin da ka yi ƙarya ba, abin da ba ka da yadda za ka yi. To kaji, to amma ina, hatta shagon kasuwa sai a rufe ranar Lahadi. Ciran Lahadi ba kasuwa saboda ba mutane. Ya tabbas ba mutane masu rai sai matattu. Amma musulmi ya riƙa ji a zuciyar shi ma Lahadi wata rana ce ta daban, shi ma matsala ne ga tauhidinsa. Ka riƙa jin Lahadi wata rana ce ta musamman ko ta daban, to kana da matsala, don ba ta da bambanci da sauran ranaku. Rana ce kawai daga cikin ranaku. To amma sai musulmi ya rufe shago, wai shi ma yana hutu ran Lahadi. Ya kasan Lahadi ba jama'a, ran nan ne nake wanke kaya, nake guga, nake kaza. Wato malam, arna sun mana ba daɗi, mu kuma mun lalace mun bi su. Idan kuma an faɗa a ce an zage mu, wannan zagi Allah ya sa ya mana tasiri. Eh, idh yaqulu azza wa jalla fi kitabi, domin Allah ya faɗi cewa qad aflaha man zakkaha, qad aflaha man tazakka. Wanda ya tsarkake zuciyarsa ya rabauta. Wa zakara isma rabbih fa salla, ya ambaci sunan ubangijinsa kuma ya tsaye da sallah. Wanda ya haka ya rabauta. Ana ganewa kenan ibada da bin Allah shi zai gyara mana zuciya. Wa idh yutharu an nabi sallallahu alaihi wasallama annahu kana yaqumu min al-layli, an samu an kiyaye daga annabi yakan tsayu cikin dare hatta tawarramat qadamahu, har ƙafafunsa su kumburi, min tulil qiyami, saboda tsawon tsayuwa, ƙafafu su kumburi. Eh, to kaji wani fa bai zo tahajjud ba, bai zo ba, amma yana suka tahajjud din. Shi bai zo ba kuma baya yi. Kowace gulmar ta kawo bakinsa ban sani. Wani yana so ya hana tahajjudin sai ya fito cewa speaker ana hana mutane bacci, shi kuma tanan ya bullo. Wani kuma sai ya zagayo ta wani gefen ce in yan tahajjud sun zo suna sa datti. Wani ya bullo sai an bari, a in ba ka yi ka bar masu yi. Ni na san rago ne, ni sai in kwanciya ta a gida. Kwanciyan ma ta zama mun ibada irin ta raggaye. E, ibada waɗanda suka fifita su kwanciyar su akan su je suna zagin mutane. Ka zauna ma baka zagi mutane ba, shi ma ci gaba ne gare ka. Duk da mun fi ba da shawara ga masu sallar tahajjud su cire speaker su yi cikin saboda maslaha, amma dai raya dare har wani ya ji ana sallah. Da yawan mutane sallar ke taso su.
Da ya ji ana yi shi ma sai kaga kawai ya taso, hakanan ya yaƙi shaidan. Wannan yana karfa mutane gwiwa. Amma irin wannan zai fi kyau inda unguwa ta musulmi. Kuma galiban karatun Qur'ani bai hana bacci. Da zaran ma dan kar ba da wannan ya zama abin nan, in dai mutum bai iya yin bacci ba, da ya fara karatun Qur'ani sai bacci ya zo, saboda shaidan baya so ka samu alkhairi. Allah ya tsare mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wa ju'ilat qurratu aini fi salati. Duk al'ummar da bata ɗauki ibada da kima ba, wannan al'umma wato ba za ta taɓa samun nasara ba ma kwata-kwata. Jama'a kuna gane, za a zo a yi taro, a yi mitin-mitin, a yi abubuwa na rayuwa, a ba shi lokaci isasshe, amma da zaran an zo ana wani abu na addini sai ka ga mutane suna kawo koke. Yanzu da za a yi sallar juma'a, kai bari ɗauki ma azahar, a ce an saba ta da sallah azahar ƙarfe 1, sai aka yi 1:30 ba a yi ba, ko 1:10, don na san 1:30 ma ba zai yiwu ba, 1:10 sai ka ji surutu, liman ya ƙi fitowa ko an tsawaita da dai sauransu. Wannan kada ya zama mana ɗabi'a, yana da kyau a tsare. Asali wa ya ce a yi sallah ƙarfe 1? Don Allah in an samo shi a taimaka a kawo mu. Eh? Kai da ka fara sa ƙarfe 1, kai ka kawo fitina cikin addini. Kana rubuta ƙarfe 1 ka kawo fitina. Don wanda ya zauna yana tunanin a cika alkawari domin an yi, inda baka yi ba fa. Eh? Ba a huta ba? Wa ya ce ka rubuta ƙarfe 1? Wanda ma sunna annabi ce? Ai tambaya ce, sunna ce ta annabi. Ce har kuɗin mota zan biya ma, ka zo mu je masallaci ka gani. Mu ka zo masallaci mun za ga rubuta ƙarfe 1 a bango. An fahimta ai? Tun nan aka kashe abun. Wata ran ai ƙarfe 1, wata ran 1:30, wata ran 1:10, ya danganta da sadda malam ya fito. In bai fito muna nan zaune mai karatun Qur'ani yana yi. Wannan shine tsarin da ake zamanin annabi, kuma shine har yanzu za a iya yi. Sai dai in ba musuluncin za mu yi ba, in ƙarya za mu yi ta yi, ƙarya daban musulunci daban. Amma zaɓi wanda kake so ka yi ka yi. Sallar juma'a da na ta ƙarshe a gida, ban zo sallah Malam Hassan gashi ba da sallah, ni na tafi gida. Sai na yi sallah wajen malam ƙarfe 3 saura minti 10 aka gama sallah. To ai masallacinmu ne, ba wani alhaji ya gina mana ba, ko ba haka ba? Masallacinmu ne. Ana huɗu ba ana tambaya, ce wannan jumlar da ka kawo malam ban gane ta ba. Ce me baka gane ba, amma ya bayani ya gane. Yadda dai ake wa annabi tambaya yana huɗu ba, to na ma haka ake. Jama'a kun fahimta? Wato in masallaci naka ne zaka ji daɗin sallah, amma in masallaci ne na sadaka, fili ba naku ba, malam kun shiga fitina. Yau wannan ya kawo muku fitina, wani ma ya ce kai ba garin kake ba, wani ma ya ce zuwa kai, wani ma duniya waye ba zuwa ba, duniya gaba ɗaya. Fitina ta yau daban, ta gobe daban. Amma idan kuka zuciya kuka mai da addini ya fi komi mahimmanci, kuka iya ƙirƙiran masallacinku, malam kun ɗiga ɗan ba na bautar Allah. Amma malam ba a bauta a titi. Dan zalunci ne ka zo nan titin ka tare wai ka ce kar mutane su wuce saboda za a yi sallah. To kuma na me? Hanya shi arne ne ba ruwan shi da sallah. Ka bar shi ya wuce tafi neman kuɗinsa, amma ka tare bar hanya saboda zalunci. Ai su ma suna tarewa ran Lahadi. To kai arne ne kai? In yayi zalunci kai ma sai ka yi. Jama'a kuna fahimta? Ni dai a ce yau masallacin nan ya cika, ban san ko malam ka taba shaidawa ce ya cika wani bai samu wuri ba, ban ma taba gani ba, saboda in ƙasa ya cika ga hawa na ɗaya ga can koli. Kuma ko satin nan da na je sai da muka yi ɓamɓaran masara, masarar gona, ka zo ka ɓamɓara, ka ɓamɓara, iya ɓamɓara ka haka gaji ka tafi, wani ma ya ɗora. Masara ce ta gona ta noma, ana gama za a zo da motoci a saye, a bada kuɗin a sa account ɗin masallaci. Ya jama'a, ina mai tabbatar maka wallahi azim, ta a ce a ƙungiyance Izala za a ɗauki noman nan, a ɗauki kiwo, a ɗauki kaza, wallahi sai mun ciyar da Afirka, wallahi, saboda yawan da Allah ya mana. Kuma mun huta, ko ina sai mun aika da abinci a Afirka, ko ina.
Komi muna ciki, ba abin da zai gagare mu. Amma mutum ya zo yana kafa maka dokoki saboda ya san ya tsoma bakinsa kuma ya tsoma kuɗinsa a wajen gina abin da ka gina. Da aka ba yadda za ka kai addini, sai dai ka yi irin wanda yake so. Ce liman is time. Ta san ana buga turanci a garin nan, wai liman is time, ana ga liman is time. Da aka yi tashi ba da sallah, ma'ana tashi ka ba mu sallah, lokaci ya yi. Wannan abu yana man bakin ciki. A kira magariba kaga an yi minti 20 ko fiye da haka ba a tada magariba ba, kuma kowa yana zaune inda yake. Sai dai ma amfani da damar mutum uku huɗu su kewaye mutum ɗaya da koya musu karatu. Wani da ya duba ya duba ya hango wanda ya fi shi, to shikenan sai ije zube gaban shi, ya buɗe littafi ya ta yi. Wannan ma ya je wajen wannan, bai ma so a fito, ya fi so a ci gaba da ƙara mai karatu. To amma mutum ya zauna yana tsegumi da wani, yamma yana tsegumi da wani, kai malam dole a samu matsala. Wasu abubuwan mu muke jawowa. Ba wanda ya ce ka sa ƙarfe 1, bare a yi rigima. Da za a ce an kai ƙarfe 1:30 ba a sallar juma'a ba a inda ake yi ƙarfe 1, ya zama abin mai abin magana, shi kenan zan fitina. Haka za a yi, abin zai koma ya raba kai. Wannan na goyon bayan wanda ya ja lokacin, wannan na goyon bayan wanda bai ja lokacin ba. Ba haka muke ba, a koma fitina. To amma sunan wani wuri wai kai ka so ka zo. Wannan dai haka ake yi, in kana so ka zauna, in baka so ka tafi. Kuma duk wanda ya zo haka zai zo. Wai har zuwa ake gaya wa liman kai sallah da wuri, ya excellency zai sallah a nan, don haka sai a ɗan takaita huɗu ba. Limamai za a gaya wa liman wai your excellency zai zo, da haka ya ɗan takaita abubuwa. To kaji Bahaushe ce wargi, in ka ga fiska ma ka je ka wannan magana. In za ka yi ka yi, in ba za ka yi ba ka bari. Ni huɗu ba ta ma da na ganta kofin huɗu ba na ƙarshe da ita zama mai ta a nan, saboda huɗu ba daga gani da ni ake. Yadda ka san an zo an faɗi, in na zo a yi huɗu ba da ta shafe ni kai tsaye. Wallahi jama'a, kullum ina jin kamar in koma gida in zauna, saboda abin da ake na fa'idantuwa. Karatu ne za a yi maka shi tsakani ga Allah, kuma yana taɓa zuciyarka. Kaga wannan shine karatun da zaka tsira. Amma ba a gaya ma abin da kake so ba, saboda ana tsoron ka, ko in ce ana tsoron sharrin ka. Allah ya gyara zukatanmu. An samu daga sahabbai, Allah ya kara musu yadda, jami'an zalika kullihi, duk wannan gaba ɗaya. Fa amilu jahidina ala tamathulihi fi anfusihim, suka yi iya ƙoƙarin su wajen koyi da manzon Allah. Bi haythu sara waqi'an hayyan malmusan, abu ne ya zama waqi'i, ana ganin sa kai tsaye, hayyan wato a raye, ana ganin yanayin kamar cewa ga annabin yana nan. Yanayi ne malmus wanda kana iya gani, kana iya taba shi. Ya taharraku fi duniyar nas, abu ne da yake gudana a duniyar mutane. Ana ganewa? Yanayin ibada da sahabbai suka koyo daga annabi sai da ya zama abu ne da kowa yake gani a jikinsu. Ibada ana ganinta a jikin sahabbai. Ibada ba a magana ba, ba a takhariji ba. Ce ai na fi ka iya takhariji, na fi ka duk, in ka gama ina aiki? Aiki ake nema. Wa tatahaddathu anhu kutubut tarajim wasiyar wa tawarikh, littafai na tarihi da nasira, tarajum, siyar, duk magana ɗaya ce. Wata tanaqaluhu al'ada fi majalisihim, kai saboda ibadar sahabbai har maƙiyanmu ma suna labarin ibadar sahabbai a majalisarsu. Kai, mutanen can akwai ibada. Arna fa suke cewa kai, sahabbai akwai ibada. Arne ya yarda da ibadar sahabi. To kaji, fi majalisihim al-khassa wal amma wa fi kutubihim. Kai mutum zai yi rubutu a matsayinsa na arne, sai ya rubuta wanda ya fi kowa ibada a duniya annabi Muhammad, daga nan sai ɗalibansa. Kaga yanzu wannan arnan ya fi ɗan shi'a adalci. Arnan da ya rubuta a littafinsa wanda ya fi kowa ibada annabi Muhammadu ne duk duniya, ya rubuta kuma waɗanda suka fi kowa bayan shi almajiransa. Ai kaga ya adalci, duk da ba musulmi ba ne. Ibadar sahabbai ta kai ana ganinta waƙi'i.
Malam, idan ibada ta kai ibada ba ta ɓoyuwa. Ibada in ta kai ibada ba ta ɓoyuwa. Kamar yanzu ka ce aure, aure a rayuwarmu yana, malam, da an yi sallah akwai daurin aure, kai ka ce ba mu da aiki sai aure. Da ma aka wayi gari an gano halinmu, malam, ba maganin da aka fi saida mana irin maganin jima'i. Ko ba ka ba? Duk garin Hausawa da ka je, Hausa Fulani, arewacin Najeriya, talla maganin jima'i ake ayanan a fili, ga maganin jima'i ga iri-iri. Wani ma in ya rena mutane sai ya ce wai na gyaran sunna. Ko ba haka ba? Kai, bi isa haulai. Wato duk sunna annabi baka ga kowace ba sai wannan. To amma ya gina ne akan halinmu, ya ga cewa haka muke, don ana tallata muku abin da aka san shi za ku siya, shi yasa ake tallata muku. Allah ya sauwake. To mu je. Hadha Umar Ibn al-Khattab kana yusalli min al-layli ma sha Allahu an yusalli. Umar yakan sallaci dare abin da Allah ya so ya sallata, hatta idza kana min akhir al-layli, idan dare ya zo ƙarshe, can wuraren ƙarshen dare, ai kaza ahlahu li salati, sai ta da iyalansa don yin sallah. Thumma yaqulu lahum as-sala as-sala, a tashi ayi sallah, a tashi ayi sallah. Wa yatlu hadhihi al-aya, sai karanta wannan aya, wa amur ahlaka bis salati, ka umarci iyalinka da yin sallah, farilla da nafila, wastabir alaiha, ka yi haƙuri akan sallah. La nas'aluka rizqan, ba abin da muka nema ka ba mu na dukiya, nahnu narzuquka, Allah ce mu ne za mu azurta ka, wala aqibatu littaqwa. To kaji wannan malam, idan ka zo za mu faɗi warwas. Wato kai ma baka tashi bare ka tare iyali. An gane ai, da yawan muna idan muka yi bacci sai an tashe mu. Eh, saboda nauyin zuciya. In ka ji an cewa ne yana da nauyin bacci, nauyi ne na zuciya. Zukatanmu mun cika su da rigima babu adadi. Mutum ya kwanta dan da yawan gajiya tana zuwa ne ta yawan tunani, ba yawan aiki ba, yawan me tunani. In yawa zuciyar bawa yawa, in ya kwanta bai iya tashi. Kuma ka ga mu nan cikin tunani muke, don mun riga mun tsoma kanmu. Allah ta'ala ba mu mafita. Da ka kalla za ka ce gaskiya mu kanmu muna da rauni a wajen ibada. ‘Ya'yanmu ma dai, ko ka ce da matanmu, ba mu iya ɗora su akan ibada ba. An samu daga Nafi kale yake cewa kana ibn Umara yuhyi laila salatan. Mai gidansa Abdullahi dan Umar yana raya dare yana sallah, sannan ya ce ya Nafi a saharna, sai ce ya kai Nafi'u, mun zo goshin asuba, wanda aka ce najjaynahum bi sahar. Ko sahar shine lokacin sahur, goshin asuba. Asuba ba te ba, amma me goshin me asuba. Sai i tambayi almajirin nasa, mun zo goshin asuba? Fa yaqulu la, ce ranka ya daɗe, akwai sauran dare. Eh, fa yu'awidu as-salata, sai ya ci gaba da sallah. Sallah yake yi har sai an kai wani lokaci yana jin gari ya waye, ashe da sauran aiki, sai an raya daren. Abdullahi dan Umar, malam, in ka juwa ne ba haka nan ba ne. Eh, shi yasa waɗannan duk wanda suka yi matofin alatsi ne sai ya kife wallahi. Wallahi duk wannan kunutun da kaga muna yi, malam, bakin mu ba tsarki, zuciyar mu ba tsarki, illa man rahimahumullah. Malam, kunutun muke ca samu aki, kunuti muke gurza mu aki, ka rasa ya aka yi. Akan ɗan samu tsuntuwa daga cikin mu ɗai ku lahiyayyu, to arzikin su muke ci. Ko mu san su ba, amma Allah ya san su, bayinsa ne. Eh, malam, inda lafiya lafiya muke, babu wanda za mu ce Allahumma dammirhu ya kai gobe. Ana ganewa? Akwai mutanen da wallahi idan suka yi kalma ɗaya a kanka ka gama yawo, kalma ɗaya ka tafi kenan, saboda tsarkinsu a wurin Allah. Wato mun ƙi mu zama na Allah. Yanzu wannan abu da nake gaya mana fa, wannan ne na jin haushi, kuma ka san na yi sa'a, haushin nake so ka ji. A ƙware kuwa, ce ya za a ce ba mu da tsarki? To kana da tsarkin ne? Eh, zuciyarka lafiya lau take, tana cike da hassada da baƙin ciki da ƙunata da jin zafin ɗan uwanka.
Kamar wannan zai cinye wannan. Kama zauna 'yar cikin gida, ɗan izala da ɗan izala, wannan baya ƙaunar wannan, wannan baya ƙaunar wannan. Ba haka muke ba? Sai ya tambayi almajirinsa, idan ya ce da sauran dare sai ya ci gaba da sallah. Can ya sake cewa ya Nafi, a saharna? Fa ya ƙulu na'am, sai ce ranka daɗe, yanzu kan mun riga mun zo lokaci. Fa ya ƙa'udu, to yanzu an gama sallah za a koma istighfari. Sai ya zauna ya ci gaba da istighfari yana addu'a har gari ya waye, har sai asuba ta yi. Ya kwana sallah, goshin asuba ya zo, bai ɗan gida ba, a'a, sai ya ɗora da istighfari da addu'a. Malam, waɗannan su ne waliyan da ake magana, waliyan Allah na gaske. To kaji wanda Allah ya yabe su cikin Alkur'ani ya ce wal mustaghfirina bil ashari, waɗanda suke neman daidaitawa da Allah lokacin me? Goshin asuba. Da yawa zaka ji ana ce mana mu yi istighfari, abubuwa sun lalace ko? Kuma gaskiya ne. Wato mutum ya riƙa yana cewa astaghfirullah, galiban waƙa ce ake, kamar dai jan carbin yan bid'a ne. Kaga bai da shi ba kan shi ya san ba abin da yake faɗi, ba Allah yake ambato ba. Eh, to mu kuma istighfarin mu galiban waƙa ce. Kana cewa Allah ka tuba, amma hankalinka ma bai wurin cewa da Allah kake magana. Kai ma kanka ka san ba tuban kake ba. Kai ma kanka ka sani kana dai labari ne, amma dai riba shine tunda ba mu manta da istighfarin ba da sauƙi. Amma fa ba istighfari muke ba, mu'uzamin mu, mu'uzami muna dai yan waƙe-waƙen mu, astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfir. Dole kafin ka roki Allah sai zuciyarka tana wurin, hankalinka yana wurin. Wanda annabi ya gaya mana Allah bai karɓan addu'a daga zuciyar da ta gafala, ta rafkana, wanda bai ma san me yake faɗi ba. Eh, to mu je. Wa kana Abdullahi ibn Amr ibn al-As yaktimu al-Qur'ana fi thalathin. Abdullahi dan Amr dan As, wanda daga baya ma ya musulunta, yana karance Qur'ani a kwana 3. Wa zaba ala zalika, ya ci gaba da haka, wa ta'inun fi sinni, bayan ya riga ya tsufa, ya zurfafa a shekaru amma bai daina ba. Ana ganewa? Ya zurfafa a shekaru amma bai daina ba, yana nan yana yi hatta adrakatu wafatuwa, sai da mutuwa ta zo mashi. An gane ai? Yanzu an samu canjin Qur'ani. Qur'ani ba shi ake yayi ba, waya. An daina yayin Qur'ani illa man rahimahumullah. Wani sai i wata bai karanta Qur'ani ba, wata guda, amma bai iya minti 30 bai taba waya ba, wanda kafin waya akwai Qur'ani ko? Sabatuhum amama al-matami'i wash-shahawati. Ai za mu iya tafiya ko? Cijewar sahabbai a wajen kwaɗayi da sha'awa. Ka san da mu ake ko? Sahabbai daga cikin abin da yasa suka kai labari, idan kwaɗayi ya zo sukan ciji, idan sha'awa ta zo sukan ciji. Ai an gama magana. Sabatuhum, sai lokacin da wani abu na kwaɗayi ya zo za a gane kai wane ne. Da kwaɗayi ya gitta, Bahaushe ce kwaɗayi mabuɗin wahala. To kaji, kwaɗayi ke sa ana wulaƙanta malamai. Eh, duk malamin da ya ƙetare wa kwaɗayi ya huta. Duk ɗalibin da ya ƙetare wa kwaɗayi ya huta, ya mutunta. To kaji, la shakka fi anna quwwatal imani fi qalbi al-abd. Kai babu shakka ƙarfin imani a zuciyar bawa taj'aluhu yatarafa'u an shahawati dunya wa aghradiha ad-daniyya. Wannan yakan sa ya taraffa'u, bawa yana ɗaukakuwa akan duk wata sha'awar duniya, wa aghradiha, da komatsan ita duniya ɗin, addaniya wulakantacce, komatsai, aghrad, an gane ai, yan gidaje da yan motoci. Idan bawa Allah ya taimake shi imani yadda su a zuciyarsa, To duk abin da kuke gani kuna wahala a kai, shi bai dame shi ba ma bare ya wahala a kai. Bai dame shi ba bare ya yi wahala a kai. Yau ko da tufafi ne baka damu da shi ba, bai damunka. Ko menene ka sani, kana ganin wani na cikin wahala, yana ganin ka kana cikin wahala. Ana ganewa? Kai kana mai kallon yana cikin wahala, shi kuma yana kallon kai ne cikin wahala. Me yasa? Saboda abin da kai kake magana shi baya ganin kimarsa, bai ma bukatarsa, baya bukatarsa, bai so. Akwai misalan da da yawa idan aka kawo mana su, yadda zukatanmu suke tafiya ne, shi yasa wani abu masu yi ma mu ƙyale shi. Da an yi magana sai ka ɗauka da wasu aiki. Ko da ka ce wancan ai zamanin sahabbai ne, gudun duniya ko kauce kwaɗayi ko a'a, ko yanzu akwai masu kwatantawa. Idan ni bana cikin masu kwatantawa, ba daidai ba ne in karkatar da fassara ta yadda za a munana wa masu kwatantawan zato. Yanzu wanda ya ɗauki usulubin zuhudu da gudun duniya da gudun wasu ƙamiyamiyan duniya, sai a koma ana mai fassara cewa bai fahimci addini ba, ba ƙauye ne, ya ba kansa duk datti, ba haka za ka yanzu wai shi ne abun zargi, ba ni da na zama ɗan duniya ba. Jama'a kuna ganewa? Shi ya kamata ya zarge ni, amma sai na juyar da abin tun da na fi shi baki. Da an fara magana sai mutum ya karanta maka qul man harrama zinatallahi. Ba ita bace ayar da muke karanta muna tara kuɗi da dukiyar duniya? Ai da wannan aya ce ko? To tunda wannan aya ce muke hujja da ita, don Allah ayan nan akan mu ta sauka ko akan sahabbai? Umar dan Khattabi bai fahimci qul man harrama zinatallahi ba, yake zama da riga faci bayan faci, kuma ga baitul mali akwai zinarin da ko narka shi ma ba a yi ba. Duk kuɗin duniya a lokacinsa sun gama ƙwace su, duk wata daula sun karya ta, kuɗin an kawo su Madina an jibge. Amma rigarsa faci bayan faci, kai yana faci kala biyar. Riga ce fara amma tana da faci da baƙin yadi, tana da faci da bulun yadi, tana da faci da koren haka. To kul man harrama zinatallahi, Umar bai gane ba sai kai shek wane ko dokta wane wanda ya iya karanta Qur'ani da fassara. Umar bai gane ba sai kai. Eh? Abu Darda'i da bai aje komai ba, bai ba wani ajiya ba, ce ina kayan ɗaki, ya ce yana can sabon gida da nake ginawa. Shi duk bai gane kul man harrama zinatallahi ba sai kai. Cewa za ka yi 'yan duniya ne mu, duk mu huta, mun rungumi duniya kuma tana ba mu wahala. Da za mu yadda da wannan, yanzu kaga mun yi abu biyu, mun yi ba daidai ba, mun yadda mun yi ba daidai ba, kuma kowane to dai ɗaukaka ce gare mu, mu yadda ma mun yi ba daidai ba. Sannan mun kuɓuta daga zagin wasu, mun yi ba daidai ba, mun yadda mun yi ba daidai ba, ba ɗaya kenan ba. Sannan mun kuɓuta daga zagin wasu, ko ka ce mun kuɓuta daga yi wa Allah ƙarya. Mutum ya shaƙo aya ya murɗo ta sai ta goyi bayansa a matsayinsa na ɗan duniya. A wannan zamanin fa, wanda a daji, a ƙauyuka na Abuja, ƙauyuka a Najeriya, za a ɗauki malami a kai shi ƙauye an musulunta yana karantarwa, ana biyan shi 20,000 ko 30,000. Kuna ganewa? 20,000 za a biya malamin ko 30,000, ba 20,000 ɗin haka zai gude bar 'yan ƙauyen nan da jahilci. Ana samun haka ko ba a samu? In baka sani ba ka zo mu kai ka. Amma a wannan zamanin za ka gan mu masu wa'azi fa, waninmu ya sa takalmin 200,000 yana takawa, kuma yana da irin shi sama da 10. Riga ta dubban nerori, hula ta dubban nerori, ba maganan mota ake ba, kuma kuɗi jibge a banki. 'Yan boko da muke mawa'azi su ba da kuɗinsu a taimaki malaman ƙauye, idan ya kalli hularka ta yi 50,000 ko 100, ya kalli rigarka ya san nawa ake saida ta, ya kalli takalminka sai ga cewa kai kanka a zaune ka kai 500,000, kuma kana da irin wannan set. Wallahi jama'a ba abin dariya ba ne, kana da irin wannan set ya kai 10.
Malam ya san ƙarya kake yi. Domin kai addinin ka sani, shi ko duniya ya sani, ɗan duniyan ne, ɗanta ne, ita ya karanta. Da ya kalle ka sai ya ɗauko wani babi a can economics sai ya aje ka a wurin. Sai baka yi tafiyarsa. Wallahi ba za su bayar ba, tunda sun ga cewa malamai ba su karkata can ba. Ko kuna ganewa? Wannan fa waƙi'i ne, sai dai mu yi musu, amma mun san haka yake. Musu bi duk wanda zai kare wani a nan duniya ya kare shi, ga fili ga mai doki. Mu yadda ma ba kan daidai muke ba, shi ma ci gaba ne. Eh? Malam, ina gaya maka, malamin addini a ƙasar nan wani in za a yi maka calculation na tufafin da yake sawa, abin sai ya tada maka hankali. Ana ganewa? A ƙididdiga ma kuɗin tufafinsa da hulunansa da takalmansa. Mutum ɗaya cikin wanda bai ma kai ya kawo ba ya fito da kusan buhu 2 na takalma a goge masa. Shi fa ba ma malamin ba ne, aiki yake ƙarƙashin malaman. Amma a cikin takalman ba a ga wanda yake ƙasa da 20,000 ba. To waɗanda kake hulɗa da su 'yan duniya suna kallon ka, sun san kai ma ɗan duniya ne irinsu. Inna ma na takalabu ala duniya. Ya gano ka, in ka ce ya bayar ba zai bayar ba, saboda ya san kai ma ba da gaske kake ba. Amma da ya ga cewa eh lalle da gaske kake, aikin kake so a yi. Yanzu kaga wannan malamin ya isa ya ɗau nauyin malamin ƙauye ɗan uwansa, ko ba haka ba? Ya rufa mara asiri ya taimaki addini. To amma za a yi a lokacin da imani ya ƙarfi a zuciyar bawa, malam, imanin yakan sa ya tarafau an shahawatin duniya, ya ɗauke kai daga duk sha'awar duniya wa aghradiha da 'yan komatsanta addaniya kaskantattu. Fa yasunul irda. Idan ka kauce wa duniya, farko zaka kare mutuncinka. Na ji ba ku bance ni ba. Ba mutumin da zai rungumi duniya mutuncin shi ya tsaya, ko ɗalibi ko malami. Shi yasa in kana karatun tarihin magabata, babban abin da suka fi tsarewa shine kare mutuncin su da mutuncin addini ta hanyar nisatan gidan masu mulki, ta hanyar nisatan gidajen masu kuɗi. Ana gane wannan? Babu yadda za a yi mutunci ya haɗu da kwaɗayi. A cewa ne akwai kwaɗayi kuma yana da mutunci, a'a. Wallahi ko roƙo aka sani, kana yawan roƙon mutane, da an hango ka sai a fashi. Wane yanzu zai ce bai da kaza a bashi. A ba wane ba ne, saboda baka tara mutuncinka ba, baka nemi kai mutunci ba. Akwai wani bawan Allah, lalura ta kai lalura, yana so ya nemi taimako a masallaci. Aka yi asuba bai iya neman taimako ba, aka yi azahar ya kasa cewa a taimake shi, aka yi la'asar, an yi kwanaki ba ci abinci a gidansa ba, har abin ya kai yana illatawa, ana ganin dai za a shiga wani yanayi. Da ya miƙe wuraren la'asar ko magariba ne cikin sallolin nan biyu, yana miƙe tsaye sai fashe da kuka, kawai sai fara hawaye. Wane me ya faru? Kawai kuka yake yi, saboda bai saba ya wulaƙanta kansa ya ce a taimake shi ba. Amma wani ya riga mai da shi mai sana'a, kuma ba kamar Bahaushe. Shi yasa babu wulakantacce a ƙasar nan kamar Bahaushe. A yi haƙuri jama'a, idan gaskiya ta zo ba tsoron kowa muke ji ba, amma muna ba ku haƙuri ne don a ci za a hura, amma ba wai dan ba haka ba ne, haka ne. Saboda ba mai bara sai Bahaushe. Ya haifi 'ya'ya 10 duk kai su bara, sai Bahaushe. Hausa Fulani ba. Idan mutum 10 ya tashi masallaci yana neman taimako, 9 Bahaushe ne. Maulan siyasa Hausawa ne. Abubuwa da yawa na wulaƙanta kai Bahaushe ne. Waɗancan ba su yi. Su zo garinmu mu musu leburanci, mu je garinsu mu musu leburanci. Su zo garinmu mu kwashe musu kashi, mu je garinsu mu kwashe musu kashi. Kuma ya za a yi mutunci? Mun neme shi ne? Bari dai in wuce nan saboda karatun ba zai daɗi ba. Da na so ba karatun da sai wani satin. To kaji, wato ita gaskiya guda ɗaya ce. Dole sai an samu kau da kai, fa yasunul ir, nan ne mutunci zai tsaro. Mutunci kaɗai yana tsaruwa ne idan me ka tsara mutuncinka. Kuma wallahi kana iya tsara mutuncinka ta hanyar takaita cefanen gidanka.
Idan ba ka da cefane da nama a bashi haka, da haka ka auri matar da ka fi ƙarfinta, kar ka auri matar da ta fi ƙarfinka. Ana ganewa? Idan ka auri matar da tafi ƙarfinka, za ta sa kana cefane da ya fi ƙarfinka. In ko kana cefane da ya fi ƙarfinka, sai ka wulaƙanta. Wane kaza mai nama yana bin ka bashi, wane kaza na bin ka bashi, inda baka ci ba fa, eh, baka huta ba, mutuncinka bai tsaru ba. Ba abin da ke sa mutum ya riƙa yan boye-boye irin bashi. Da ya ga wanda yake bin bashi, sai duka jika dawo ƙarami a kansa, saboda yana bin ka me bashi. Ka yi rayuwa daidai ƙarfinka. Daga cikin waɗanda Allah ya ce a taimake su da zakka, hada wanda ake bi bashi. Haka ne? Me yasa? Saboda ya tara mutuncinsa, yana cikin kunci, kamar ɗan bursuna yake. Duk wanda ake bi bashi tamkar yana bursuna, haka yake. To amma ina? Fa yasunul ird, mutunci ya tsaro. Wa yu'addi amana. Idan imani ya kai imani, mutum ya ɗauke kansa daga sha'awar duniya, zaka ga duk in an bashi amana zai iya badawa ba tare da ya ci ba. Duk wanda kaga zai iya cika amana, a bashi amana ya ba da ta yadda aka nema, malam, ba wai bai san kuɗi ba ne, ya haƙura da sha'awarsa ne cika amanan. Ana ganewa? Ya haƙura da sha'awarsa sai cika wannan amana. Wane ga kaza bisa amana, wallahi malam, ba wai bai son kuɗi ba ne ko bai san daɗin su ba, a'a, tsabagen imani ne, ya je ya ba da abin nan yadda aka ce ya ba da. Kaga ko mutunci zai mai zai tsaro. Wa ya'ifu anil ghulul, wannan zai hana shi sata. Gulul shine satar abin da aka amince maka akai. Kana da aminci ka shiga gurin ko ka je gurin, sai ka iya ɗauke wani abu a ciki, baka samu daman ka shigo gurin ba sai dan aminci. Kaga shi ɓarawo ba amince mai ba, saƙawa ya zaka sunan shi sariƙu. An fahimta ai? Kai kuma sunanka kayi gululi. To me ke sa bawa yi gululi? Ana ganewa? Idan babu amana, idan babu kau da kai. Eh, kuma ko da dukiyar addini ko dukiyar gwamnati ko dukiyar kamfani, kai kowane ɓangare a same ka da amana. Eh, wai sai an fito mana da account a masallaci. Wallahi abin kai ka san ba a sai ta muke ba. Masallaci sai an yi account, saboda in ba a yi account ba, da wani da wani za su cinye kuɗi. Kullum rigimar masallaci an cinye kuɗi, ba duka magana kenan ba, saboda ba mutunta juna. Eh, ba mutunta juna. Ne tun da na tashi ma na zo ganin ban taɓa ganin an rubuta mana da kaza ba, kuma na tashi na sa akwai kuɗin, amma naira ɗaya a rubuta. Kuma yanzu haka ni ban cikin waɗanda suka isa su san me aka mallaka, sai wanda ya bayyana. Ni ban cikin waɗanda suka isa ya shawara ni, tun daga dattijai masu farin gemu wanda sun tsufa tuntuni ake yi da su. Inda rabon za a yi da kai, wata ran kai ma za a yi da kai. Ka bari lokacin ka zo. Kuma ba aiki na ba ne in je in tambaya nawa ake da shi. Kuma ana hidima, idan za a yi gyaran islamiyya ko za a yi gyaran masallaci, sai dai ga ana yi, nawa aka kashe, nawa aka yi. Baka daga cikin wanda ka cancanta a baka bayani. Wanda ya cancanta a bashi bayanin, an bashi, an kira shi, an bashi umarni, an yi aikin, an gama lami lafiya, kuma shi an yadda da shi ya tsara amanar, an yi an gama. Haka wannan ita ce tafiya ta addini. Amma a ce ba a yadda da kowa ba, aljami'u muttaham, kowa tuhumar shi ake. Limaminmu bai da gaskiya, ɓarawo ne, zai cinye kuɗi. Haka ma ladan yake, ciyaman na masallaci shi ma zai wafta a yi abin da za mu riƙa gani keke da keke. Waɗanda suka kawo mana wannan tsarin su ne 'yan boko, su ko dama ɓarayi ne na gwamnati mu'uzaminsu, ko ba ka ba? To mutum ya san shi sata yake yi, da haka bai yarda da ɗan uwansa ba, shi ma bai yarda da shi ba, shi a yi account. Mai sigine ce ɗaya fito daga gabas, ɗaya daga yamma, duk abin da zai fita ya shiga, ko ba gaba ba su yarda da juna ba. Wai da an ɗauko wani abu a gidan boko sai a kawo shi masallaci, ko ya yi daidai ko bai yi ba sai mu karɓa. Ba komi za mu karɓa ba. Idan aka ce nan ga limaminmu, ya zama mu'amalan mu da shi mu'amala ce ta uba da 'ya'yansa. Kuna ganewa? Kaga ko ɗan arziki bai tuhuma uban shi. Limaminmu mu'amalan mu da shi mu'amala ce ta uba da 'ya'yansa.
Shi zai ɗaura mana aure, mun aminta da shi. Idan na mutu ya bani sallah, na ya zo ya mun sallah, na aminta da shi. Ya shiga gaba ya bani sallah, na aminta da shi. Komi na aminta da shi. Amma kuɗi na, a'a, ban aminta da shi ba. Malam, can ma duk ƙarya nake, yaudarar kaina nake. Ana ganewa? Idan shi liman ya ce ina wane, eh, kaza, je ka ajiye gidanka, an gama. Ko ba haka ake zamanin annabi ba? Wani aiki ya tashi na dukiya, ga Abubakar zaune, ga Umar zaune, ga Usmanu, annabi ya duba ya kira wani mutum wanda ba ya tsammani ba, ya ɗora mai wannan aikin kuma ya je yi kuma a gama lafiya. Wani bai cewa ina annabi ya aike ka, nawa ya baka, nawa ka dawo da shi. Suna yin haka. Amma yanzu ba, na sha ba da wannan misali, yanzu inda zan aika kasuwa a siyo man buhun shinkafa, in ce a zo a aje man jikin mota, da an tashi karatu a buɗe but a sa man buhun shinkafa. To malam, in ma labarin ya tafi a daidai, a ce an kawo shinkafa masallaci, nasa a mota na tafi da ita. To labarin ya tafi a daidai kenan, ba a yi ƙari ba. Idan ko aka samu ƙari, a ce an zo da mota guda na shinkafa na wuce da ita. Kuna fahimta jama'a? To waɗannan al'umma za su samu nasara ta ina za su same ta? Sun ma kama hanya. Haka muɗin ne haka muke, muɗin ne haka muke. Allah gyara zukatanmu. Qala Tabarani fi tarihihi, Imam Tabarani cikin littafinsa na tarihi ke cewa lamma habata almuslimun almada'in, lokacin da musulmi suka canya Mada'in da yaki. Mada'in ai mun Allah ya ambace cikin Qur'ani, gari ne can abin din wuraren su Iraki da sauransu ko. Wa jama'ul aqbat, suka tattaro abin da suka karɓa na aqbat, abin da aka karɓa na me ake cewa, akwai abin da ake karɓa na ganima, shine jam'i na abin da qabit, abin da ake karɓa. To a tattaro na a tattaro. Aqbala rajulun bi haqqin ma'ahu, ko haka ne anaku bi haqqin ko? Yau dan ni nawa ya goge, amma haka nake ganin shine jumla ɗin. Wani mutum ya zo da wani haƙƙi tare da shi, ya karɓo kuɗaɗe da yawa. Fadafa'ahu ila sahibil aqbad, ya je ya damƙa ma mai karɓa, ana ganewa, yi miƙa masa. Faƙala allazina ma'ahu, wannan wawan ya kamata ba shi ni ga wawan. Faƙala wallazina ma'ahu, to ai shine ni ina ga faƙala allazina ma'ahu. Eh, haka din ne, amma ina ga karatun faƙala allazina ma'ahu, eh, zai fi kyau kenan ko? Ko ya ga in aka ce faƙala sai ya ce wallazina ma'ahu, da waɗanda suke tare da shi su ma suka ce. Yawwa, sai shi ya ce waɗanda suke tare da shi ma suka ce. In ko faƙala allazina ma'ahu, tunda shi yanzu shi ya kawo dukiyar, waɗanda suke tare da shi sai suka ce, kamar maganar ta fi fita. Eh, ina ga ko kuskuren alƙalami ne, wallahu a'lam. Ma ra'ayna mithla hadha qattu, suka ce ba mu taba ganin irin wannan tarin dukiyar ba. A damƙa ma mutum irin wannan dukiya bai kauce ba. Kun gane magana? A damƙa wa mutum irin wannan kuma ya zo da shi bai kauce ba. Kai, ba mu taba gani ba. E, wa ma ya adiluhu ma indana wala yuqaribuhu. Kai, idan an tattara abin da ke wurin mu ba zai kai yawan abin da wannan shi kaɗai ya zo da shi ba, bai ma yi kusa da shi ba. Kuna gane magana? Wato dukkan mu abin da muka karɓo, wannan da ya zo yanzu ya fi namu yawa. Namu bai kai shi yawa ba kuma bai kusa da shi ba. Faƙalu, suka ce hal akasta minhu shay'an, to ka dan samu abin da ka ɗauka a ciki? Faƙala ya ce ama wallahi laulallaha, ce bari in ga muku, wallahi ba dan tsoron Allah ba, ma ataitukum bihi, wannan dukiyar da ban kawo ta ba. Ana ganewa? Malam, idan mutum ya sa Allah gaba ya huta wahala, kai ma ka huta wahala, ka bar shi da Allah. Ya ce ba domin Allah ba to da ban kawo muku wannan ba ma. Fa'arafu anna lirrajuli sha'anan, nan suka gano cewa mutumin nan to ba dai ƙaramin mutum ba ne, wato a yabe ni ba. Walakin ni ahmadullah wa arda bi thawabi, ina gode wa Allah, na yarda da sakamakon Allah. Fattaba'uhu rajulan, sai suka sa wani mutum ya bi wannan mutum, kai ka bi shi a baya, mutumin kirki ne, na ƙwarai ne, ka gano mana waye shi, kaga irin leƙen asirin da ake.
Ba leƙen asiri don a tona ma wani asiri ba. Ina ji ba ku gane magana ba. Leƙen asirin sahabbai a gano kirkin wane ai koyi da shi ko a fishi. Wannan shine leƙen asirin wa sahabbai. Mu kuma leƙen asirin mu a gano wane ya taɓa tsara amana so 9, na 10 ne ya ɗan faɗi, to sai a zo wannan na 10 ɗin sai a kai shi gidan jarida a ce wani mutum ya yi sata. Wannan babi na farko. Shafi na biyu a ce yadda aka samu wani mutum da fince. Shafi na ai ta canja ma abin unwanu, ana mai take daban-daban. Wato duk wannan kuskuren ɗaya ana mai take iri-iri, sai an gama fenti shi an wulakanta shi, ya zama bai da mutunci. Sai a aje wannan, sai a ɗauko sabon mutum wanda za a wulakanta. Wannan ita ce rayuwarmu. Wannan shine yadda muke bibiyan juna. Allah ya sa za mu daina. Yanzu wannan mutum fattaba uhu rajulan, suka sa wani mutum ya bi shi baya, mutumin da ke iya taso waɗannan raƙuma da dukiya da kaya ya kawo ya jibge asusun musulunci. Kai wannan mutum ba haka nan ba, a bi shi a gano wane ne shi. Hatta taha ila ashabihi, har sai da ya kai inda ya fito. Fasa'alahum anhu, sai shi wanda aka aiko ya tambayi mutanen game da wannan waiwaye wancan. Fa idza huwa Amiru Ibnu Abdullah ko Ibnu Abd Qais, sai gano sunan shi Amir dan wajen Abdu Qais, ɗaya ne daga cikin manyan mutane masu kima da daraja. Sai gano wane ne mutumin. Jama'a, muna wannan karatu ne da mu ɗauki hali babba. Wannan bawan Allah yanzu wannan abin da ya yi na kau da kai daga sha'awar duniya, daraja ya jawo mai ko kaskanta shi? Daraja ya jawo mai ko ya ɗaga ko bai ɗaga ba? Duk gaba ɗaya mu ana so ne mu zama haka, da wannan ne za mu ɗaga. Ana ganewa? Nan ana so ne mu zama haka, shine amfanin karatu. Amma in ba haka muka zama ba, to canjin da muke nema ba za mu same shi ba. Ana ganewa ai. Kuma daga ƙarshe zan rufe mana da wannan. Jama'a, mu rabu da 'yan siyasa, mu rungumi Ubangiji. 'Yan siyasa da kake ganin su, ba dukansu ba, amma mu'uzami, saboda tsarin ne ke da matsala. Duk yadda mutum ya kai da son bin Allah, yana samun matsala. 'Yan siyasa mafi yawansu babu Allah tare da su, kuma ba su nufin Allah. Ana gane wannan ko? Yanzu wannan rigimar da kake ganin ana yi tsakanin PDP da APC, tsakanin APGA, ba ana ta rigima yanzu ba, ana tunkara zaɓe, malam kansu ɗaya, manufarsu ɗaya. Idan wannan ya samu, ya san inda zai zagaya su raba da wancan. Da ni da kai ne a nan muke shan wahala, muke ɓata kanmu lokaci, muke cin mutuncin juna, muke ɓatawa da juna, muna ɓata addininmu, abin da bai da wani amfani gare mu. Ba mu ba, ai ina jin dukun karanta, ɗaya daga cikin dattawan ƙasa ya fito ce demokaradiyya ba ta yi wa 'yan Najeriya amfani ba, ba ta yi musu rana ba ko? Dattijo fa, kaga inda mu ne sai a ce an soki wasu mutane. Ba suka ne ba, gaskiya ce, gaskiya ne. Idan muka koma ga Allah, muka rungumi tsarin Allah, muka manta da mutanen nan, wata rana ma sai ka neme su ka rasa, Allah ya rushe su. A waye gari ba su zama labari, ya ce kai kun ga da fa kaza kaza ake, amma yanzu ba shi, ya wuce, saboda mun koma ga Allah. Allah ya dora mu kan daidai. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.